Iran ta kashe shugabannin tsaron ƙasar Isra'ila gaba ɗaya yau yau ɗin nan. Wato ƙasar Iran ba ta taɓa samun nasarar kashe wasu jagororin wata ƙasa ba irin yau ranar sallah. Iran ta lalata tsaron ƙasar Yahudawa gabaki ɗaya yau. Ta kashe duka jagororin tsaron su yau. Wannan sahihin rahoto ne daga wato jaridar nan ta RKM. Ga ta nan zan kawo muku rahoton sala sala a halin yanzu. Wato a yau ranar sallan nan, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta faranta ran al'ummar musulmi, yanda muka kwana da baƙin ciki ran da aka fara yaƙin nan da aka kashe mana Sheikh Ali Khamenei da jagororin ƙasar Jamhuriyar Musulunci. To yau an ma jagororin ƙasar Yahudawa aka kaɓa ɗiyan kaɗe, ka kaɓa ɗinya, ka kaɓa magaryar idi. A yau dai aka masu bugun wato a kawo wuƙa, sannan kuma aka lalata structure ta ƙasar Yahudawa yau gabaki ɗayanta. An kashe Ben Gvir, wato sakataren tsaro na ƙasar Yahudawa gabaki ɗaya. Sannan kuma an tabbatar da kashe David Barnea, wato na hukumar Mossad, sannan da Shlomi Binder, wanda shine shugaban hukumar intelligence gabaki ɗaya, wato hukumar nan ta intelligence ta cikin gida ta ƙasar, wato a ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wato kun san hukumar intelligence ta leƙen asiri ƙwara biyu Isra'ila take da ita. Tana da intelligence na ciki, sannan kuma tana da Mossad, hukumar leƙen asiri wanda suke ta ƙasashen duniya suna ma ƙasar Yahudawa leƙen asiri a halin yanzu. Dukansu an kashe su a yau yau ɗin nan ranar sallah. Sannan kuma an sanar da kashe wato David Zini, wanda shine gaba ɗaya chief of defense staff na ƙasar Yahudawa gaba ɗaya, kamar a ce chief of defense staff irin kujerar da Christopher Musa ya taɓa riƙewa a Najeriya. To an kashe shi. Sannan kuma daga ƙarshe an sanar da kashe shugaban sojojin sama na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, Tomer Bar, a halin yanzu. Wa'innan su ne jerin jagororin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila wa'inda Jamhuriyar Musulunci ta samu halakawa a yau ranar sallah 20 ga watan March in 2026 nan, daidai lokacin da muke tsaka da fara'a da farin ciki da gode ma Allah na ranar Idi, sallar karama, su kuma suna can suna baƙin ciki. Sannan kuma za su waye gari suna wato binne wa'annan matsiyatan bayi da suka kashe jagororin addinin Musulunci, suka kashe su Ali Larijani, suka kashe shugaban Basij, suka kashe sojojin wato Jamhuriyar Musulunci Iran a halin yanzu. Mu dai yanzu fa ni'ima, ba za mu ce komai ba sai mu ce mun gode ma Allah. Dama mun jira muna ganin mu ga wani martani ne wato Iran za ta mayar domin mu ta hidda mu kunya wannan abin da ake cewa. Mu inda a ce Allah zai taimake mu, da me yasa za a kashe Ali Larijani? Me yasa za a kashe sai Ali Khamenei? Me yasa za a kashe su Ismail Khaniya, su wane ne, su Suleiman Qasim Suleiman, su sauran mutane waɗanda suke fafatuka domin addinin Allah a doron ƙasa? To tabbas yau ma Allah ya bamu wato nasara. Wagga rana ta mai muna wa'incan baƙin cikin da muka samu kanmu a wancan lokaci a halin yanzu. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da nuna goyon baya da haɗin kai, mu ci gaba da haɗa kanmu a matsayin mu. Sannan kuma ku masu zuwa suna gaya mana a comment section cewa da ubangijin ku zai taimake ku, me yasa ake kashe muku mutane? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ma sun fita filin daga sun gwabza, an kashe sahabin manzon Allah kwara 70 mahaddacin Qur'ani a yaƙi guda. Saboda haka mu wannan wurin mu ba sabon al'amari ba ne, amma dai mun san da ƙarshe Ubangiji shine zai ba mu nasara, nasarar Ubangiji tana tare da mu. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar mu kuma ku ci gaba da fata alheri. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas Tsakiya sun duniya gabaki ɗaya. Wannan sako shine saƙon barka da sallah na wurin duka masoya na faɗin duniya. Na san za ku yi alfahari da shi. Allah ya samu dace, na gode.
To fa, da zafi zafinta wannan ce wasiƙar da ƙasashen Turai suka haɗa suka tura a ƙasar Iran akan rufe Strait of Hormuz. Kamar gani akwai UK, Faransa, Germany, Italy, Netherlands, Japan da sauransu. Suka buɗe wasiƙar da cewa fa mun yi Allah wadai da harin da ƙasar Iran take ta kai wa kwantenoni, ko in ce jiragen ruwa na ƙasashen Gulf. Hare-hare zuwa ga tansanin fararen hula, musamman ma na matatan man fetur na oil and gas, sannan kuma suka rufe Strait of Hormuz. Suka ce hankalin mu a tashe ke da wannan yaƙin da ke ƙara haɓaka. Sannan muna kira ga Iran fa da ta yi maza ta tsagaita wuta, su surrender, su gurfanar da duk wani makaman su, bindigogi da makamai masu linzami fa su gurfanar da shi. Sannan kuma su daina hana shipping ɗin, international shipping. Sannan kuma su bi dokar United Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya. Suka ce freedom of navigation, wato hada-hada tsakanin ƙasashe ƙasashe a sauƙaƙe fa, na ɗaya daga cikin dokar ƙasa da ƙasa. Cikin wannan dokokin hana dokar hada-hada ta jiragen ruwa, hada-hadar ruwa fa kenan ta sea. Suka tabbatar cewa fa toshe Strait of Hormuz da ƙasar Iran ta yi fa zai shafi kowace ƙasa a duk inda take a faɗin duniya. Idan ba ku manta ba, rufe Strait of Hormuz fa ya sa farashin mai yayi tsada a ko ina a faɗin duniya. Suka ce wannan ya saba dokar ƙasa da ƙasa, domin abin da kuka fa ba iyaka ƙasar da kuke ya ƙare ta yake shafa ba, iya shafa kowace ƙasa a faɗin duniya ne. A nan suka ce fa za mu iya ka bakin ƙoƙarin fa, za mu bi duk hanyar da mu ba wajen mu tabbatar da cewa fa wuce ta Strait of Hormuz ya zo a mataki mai sauƙi, kuma za mu ba da gudunmuwa ga duk wata ƙasar da wannan abin ya shafa fa ta hanyar biyowa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da duk hanyar da ya kamata mu bi. A ƙarshe suka rufe wasiƙa da cewa fa duk abin da ya danganci ruwa, ya danganci motsin ruwa da hada-hadar kayan safarar kayan abinci da sauran abubuwa, ba wai abubuwan ƙasashen Laraba ba ne, ba abubuwan ƙasar Amerika ba ne, ba abubuwan ƙasar Israel ba ne ba, abubuwan duk duniya ne. Kuma bai kamata ce don kuna faɗa da ƙasar wata ƙasa ba ku ce za ku toshe kowa a duk duniya hanyar wucewa. To amma ni a ya kasai na an ce kamar Hana wucewa ta Strait of Hormuz kamar suna barin ƙasashen da suke so su wuce ne. Ba kowa suka rufe, amma dai ban sani ba. To amma dai ba abin tambaya na shine, me ra'ayinku akan wannan wasiƙar da ƙasashen Turai suka saka a ƙasar Iran? Ku gaya mu ra'ayinku a comment section. Allah samu dace.
Bayan ɓoye-ɓoye da suka dinga yi da kuma AI da suka yi ta ƙirƙira da kuma hotunan ƙarya da bayanan ƙarya akan mutuwar Netanyahu, a ƙarshe dai Trump, shugaban ƙasar America, ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu, kuma ya miƙa wa iyalan Netanyahu ta'aziyya. Duk da fa iyalan nasa masu riga sun mutu, amma da 'yan uwansa wuya ko da magani ba daɗi. Wato jama'a fa yanzu lokacin ɓoye-ɓoye ya riga ya ƙare. Dole ne kamar yadda Jamhuriyar Musulunci take fitowa suke faɗa, su ma fa dole ne su faɗa, su tabbatar da cewa bannar da ake musu da bannar da suke yi fa su ma ana kwatankwace, ana musu kwatankwacin su, duk da irin ɓoye ɓoye. To dai Trump da kansa yau ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu. Ya riga ya fito ya ce a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da missile a daidai lokacin da suke cikin ɗakin taro. To a yau masu ɓoye wanda kan sun fito sun tabbatar da cewa ya riga ya mutu. To ina ribar yaƙin? Duk irin cika bakin Netanyahu yake za mu kai ta ƙasa, za mu gina ƙasa. Yanzu wa ake wa yaƙin? Yanzu kawai yaƙin fidda kai ne, yaƙin a samu a tsaida ne. Ita kuma an riga an kunto mahaukaciyar kura, an kunto mahaukaciyar kura kuma ta tsinke, ba a san yadda za a yi a taro ta ba. Ka tsaya a gaban ka, ta haɗa da kai ta cinye ka, ka bi ta ta baya, ba iya kamo ta za ta yi ba, ba iya kamo ta za ka yi ba. Abinda Jamhuriyar Musulunci ta koma musu a yanzu kenan. Yanzu neman yadda za su tsayar ne, kuma gashi abin ƙara ta'azzara yake yi. Suna ƙoƙarin yadda za su yi su kai ta ƙasa, ita kuma tana ƙoƙarin gama da su ga baki ɗaya. To dai Netanyahu ya fito, a shugaban ƙasar American Trump ya fito ya tabbatar da mutuwar Netanyahu a yau ɗin nan, kuma ya tura ta'aziyya ga ƙasar mamaya ga kuma iyalan Netanyahu. Sannan kuma sai mu ji kuma abin da zai biyo baya.